Amma a cikin Suratul Anbiya, Allah ta'ala ya ce wa Zakariya.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Na'am.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Allah ta'ala ya ce Annabi Zakariya a yayin da ya kirayi Ubangijin shi, ya ce rabbi ya Ubangiji, la tadarni fardan, kakka bar ni ni kaɗai, ka ba ni ɗa. La tadarni fardan wa anta khairul warithin, kai ne mahi alkhairin masu gadarwa. Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa addu'a Annabi Zakariya. Wa wahabna lahu Yahya, muka bashi kyautar ɗa son talele mai sunawa Yahya. Wa aslahna lahu wa zauja. Sai kaga can nan bai kira ta imra'a ba, domin saboda an daidaita komi, an gyara ta, ta karɓi sunanta yanzu na zauja. To ana ramma akwai wani misali kuma na zauja banda nan wurin cikin Alkur'ani inda aka kira mata da zauja? In akwai ɗan karanto ko ai nazari na minti ɗaya.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ana Allah ta'ala ya ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke nuni akan cikar ƙudiran shi da cikar ikon shi da cikar allantakan shi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku mataye daga kawunanku. Sannan ya sanya tausayi da rahama da ƙauna tsakankaninku. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi, akwai ababen lura ga mutanen da suke tunani. Mahallu shahid shine Allah ta'ala ya ce azwaja. Kenan idan ka bibi istilahi na Alƙur'ani, za ka gane cewa duk lokacin da ake zaman lahiya da mace, lokacin Allah yake kiranta da suna zauja, mai karɓa sunan zauja. Ake zaman lahiya, ba kwaramniya, ba hayaniya, ba rigima, ba tashin hankali, komi na tahiya da kyau, komi normal. To lokacin take mace, lokacin take zauja. Amma idan akwai wata tangarɗa, ko tangarɗar rayuwa, ko kuma wata tangarɗa wadda take muhimmiya a cikin zamantakewa aure, ko mijin arne ne, ita matan musulma, kamar yadda ya faɗi a cikin waccan Suratul Tahrim, ya ce imra'atu Fir'aun da sauransu, za ka ga sai a kira ta da suna imra'a, kamar yadda nan ma ya ce wa mar'atuhu hammalatul hatab. To duk inda kaga an kira ta imra'a, in ka duba sai ka ga wata ‘yar tangarɗa ke akwai, komi ba daidai ba. Saboda haka wannan yana ba mu darasin cewa zamantakewa ta aure ana son a samu natsuwa ne da mace. Ana son a samu natsuwa. Samun natsuwa kuma ba wai da baki ba ne ba. Ba da baki ba ne, aiki ne tukuru. Kuma babban aiki babu kamar haƙuri da juriya. Saboda haka wannan amarya ta malam, muna gabatar mata da nasiha cewa na farko ta sa a zuciyanta cewa aure addini ne, ibada ne. Ba ana yin aure ba ne don a samu abin duniya ko kuma a yi gasa da sauran mata ko kuma a nuna tunƙaho da isa. Ana yin aure ne saboda a samu kusanci wajen Allah. Ana yin aure ne saboda a ruha ma kai asiri a duniya, a rayu duniyan nan lahiya, a mutu lahiya, a tai lahira lahiya, a shiga aljanna lahiya. Wannan shine babban makasudi na aure. Duk wadda ta gina aurenta akan wani tunani ko akan wani kwaɗayi ko akan wani tsammani, to tana yiwa ta samu tangarɗa da ta tar da tsammanin ta ba haka ba ne. Duk wadda ta gina aurenta akan neman wani abu na duniya, to wannan ya ma kamata duk macen da za ta auri malami ko almajiri, to ya kamata ta sa cikin kanta cewa matan malami daban, matan ɗan tasha daban, matan almajiri daban, matan ɗan duniya daban. Ba daidai ba ne mace ta auri malami ko kuma almajiri Amma kuma ta tashi ta aza bala'i da kata'i da tsiya da masiha da mugun abu. So take da tsiya rayuwarta sai ta zama rayuwa irin ta 'yan duniya wanda aikinsu neman duniya ne tukuru dare da rana. Akwai wanda ba su da aiki sai neman duniyan nan. To ya zamana matar ɗan duniya irin ɗabi'unta da halayenta da rayuwarta da mocinta da shirinta irin shi ne ita ma matar malami take so, an yi asara. Matar malami daban, matar ɗan tasha daban, matar ɗan duniya daban. Dole rayuwarsu ba iri ɗaya ba ne, ɗabi'unsu ba iri ɗaya ba ne, hankalinsu ba iri ɗaya ba ne, burinsu da manuhohinsu ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa kake ganin Allah yana zaɓa wa annabawa mata. Allah shi ya zaɓa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama matayen shi. Kuma ba wai kasantuwar an samu wani moci ko tattaunawa shine matsala, duka wannan ba matsala bane. A matsala a cikin zamantakewa aure shine mace ta zama gaba ɗaya zuciyanta ta karkata a duniya. Lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kalli matsayin annabi a duniya, suka kalli matsayin shi a wajen Allah, suka ga shi Allah ya aiko ma duniyan nan gaba ɗaya, suka ce yau me yasa za mu zauna haka yau a ci gobe babu? Bai kamata ba, kamata a ce mun hi kowa rayuwa, kamata ya asa mun sa gwalagwalai, kamata ya asa. Suka sanya mu tunaninsu cewa ai matsayinsu na mata da suke auren annabi ya kamata a ce rayuwarsu ta hita kowa. Sai Allah ta'ala ya saukar da wasu ayoyi a cikin suratul Ahzab, yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am. Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله فإن الله أعد والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Dar al-akhirah. Allah ta'ala ya ce ya ku matayen annabi, idan kun kasance rayuwar duniya kuke nihi da ƙyalƙyalinta, Allah ya faɗa wa annabi cewa ka faɗa wa matanka idan rayuwar duniya da ƙyalƙyalin duniya shine gabansu kuma shi ke burge su, shine manufansu, shine tunaninsu, to ka faɗa musu cewa fata'alaina umatti'ukunna, ku taho in jiyar da ku daɗi a ba ku duniya. Amma fa in na ba ku duniya kuka samu kuka damƙa, wa usarrihukunna sarahan jamila, zan sake ku saki mai kyau wanda babu tozarci babu wulakanci a ciki. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, idan ka kun kasance Allah da manzo ne kuke nihi, da gidan lahira shine manufanku, to ku sani Allah ta'ala yayi tanadi ga waɗanda suka kyautata daga cikin ku na sakamako mai girman gaske. Kaga anan sai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zaɓi Allah da manzo akan duniya. Dalilin haka kuma sai Allah yi masu gata, kamar yadda ita wannan sura duka ta zo ta fayyace bayani. Mahallu shahidi shine matan da suke auren wanda yake da alaka da Allah, malami da almajiri, to dole ne ya zama na ba rayuwar duniya ce ba gabansu da kyalkyalinta. Yana cikin kuskure babba wanda mace za ta yi a rayuwanta kuma ta yi nadama. Idan ta yi rishin kai, daga ganin ustazu na tilawa ko yana wa'azi kawai sai ta makale mashi, wata na dibin za ta ci duniya ko za ta murmuri daɗi. Sai ta zo ta auri Ustaz, sai ta ga wallahi tallahi ustazun nan aikin shi bai da aiki sai karatu. Sai ta koma tana ladama kuma. Ita yanda take ganin Ustaz kullum tsabal-tsabal kamar talashi, ya zo ya hamin bari ya yi wanka, Don haka tsammanin ta wani kasurgumin ɗan duniya ne. In ta zo ta aura, sai ta ga ustazi daga tilawa sai kiyamun laili, sai ga ta yi ladama, ta yi zilli. To ya kamata ƙwarya ta bi ƙwarya, in ji Bahaushe. Duk wadda ta san ita dama ko can 'yar duniya ce, kuma duniya ce gabanta, abin da take so shine ta gwangwaje, ta mace, ta kwale, ta cashe ayarta a cikin rayuwarta ta duniya, to ta je ta nema, akwai mazaje da yawa duniyan nan. Amma duk wadda ta yarda za ta auri malami wanda yake da alaƙa da addini da karantarwa, to ya kamata ta ji tsoron Allah, ya zama cikin auren nan nata ta nuhaci Allah, kuma za ta yi iya ƙoƙarinta wajen kama mashi wajen wannan da'awai, da wajen bashi nishaɗi a wajen wannan da'awai da natsuwa.